Idan kana so mace ta so ka, ka ringa bari tana maka wani abu fiye da yadda kake yi mata. You understand? Akwai abin da ake nufi a Turanci emotional affiliation. Emotional affiliation shine gina soyayya. Farkon lokacin da ka haɗu da mace, za ka yi haƙuri da ita, za ta ja maka aji, you understand, kafin ta zo ta saukar da kanta saboda ka ɗauke ta da daraja da mutunci, ta gane cewa kai, ta nuna maka cewa ita ta fito gidan tarbiyya, tana da aji, ita mace ne. Za ka yi haƙuri lokacin da ka same ta, ba za ka ringa yin abu har abada ba. Akwai lokacin da za ka dakata, ita ma ta yi maka wani abu. Kai ne kake kira da farko saboda ka haɗu da ita ne, kana so ka san waye ne ita, kana son ta. Dole za ka yi haƙuri ka kira ta yau, you understand, ka kira ta gobe, wani lokaci ka tsallake. Haka you want to know her, kana so ka san waye ne ita, kana so ka san halinta, kana so ku saba da ita, kana so ka yi creating ɗin rapport tsakanin kai da ita. To a wurin creating ɗin soyayya tsakanin kai da ita, gina soyayyanka, sai ka yi haƙuri. You understand? Lokacin da ka gina, za ka bari ta fara maka wani abu, ka gane cewa shin ta karɓi soyayyanka, tana son ka. Kamar me kenan? Misali, za ta iya kiranka, za ta iya kiranka da kuɗinta, za ta iya maka flashing, za ta iya neman ka ta ce ka ina so in gan ka, ina so mu yi hira, you understand? Ba za ta tambaye ka kuɗi ba, you understand? Za ta ringa damuwa da kai, za ta nemi ka zo gidansu ka fara ka yi tambayan aure, za ta faɗi da bakinta. All these things, abubuwan da nake gaya maka na yanzu shine yanzu tana yi maka wani abu. Tana iya neman wani abu a gunka, tana iya cewa ka je gidansu ka san iyayenta, tana iya cewa tana iya kiranka da kuɗinta. Duk abin da mace tana iya yi da kuɗinta da zufanta, to lalle ba ta iya manta wannan abun. Wannan abun yana jimawa a zuciyanta, tana muradin wannan abun, tana son wannan abun, wannan abun tana tunanin shi a zuciyanta. Shi yasa har ma za ta yi maka wannan abun. Idan mace ba za ta iya kiranka ba, ba za ta iya maka flashing ba, ba za ta iya baka haƙuri ba, you understand? Ba za ta iya damuwa da kai ba, ba za ta iya maka kyauta ba, ba za ta iya maka wani abu ba, to ba ta son ka. Because ita mace sai tana son abu ne za ta damu da abun, you understand? Za ta kira abun, za ta yi flashing abun, you understand? Za ta so abun ya zo gun ta hira su yi hira, kuma ba za ta tambayi abun kuɗi ba, saboda ba ta son ta tambaye ka kuɗi ka kalle ta a matsayin mara kunya wanda ba ta tausayi, makwaɗaiciya. A'a, wanda take so ba ta iya tambaye shi. In dai mace tana son ka na haƙiƙa, ba za ta tambaye ka kuɗi ba, you understand? Sai ka ɗauka ka bata, you understand? Saboda me? Son ka take yi, ba za ta tambaye ka ba, you understand? In ka ga mace constantly, yawanci tana yawan tambayan ka kuɗi, in kuma baka bada wannan kuɗin ba, za ta daina kiran ka, za ta daina damuwa da kai. Saboda me? Kai yanzu a tunaninta ba ka son ta. To lalle wannan mace ba son ka take ba, wannan abun take son ka. Ran da ka daina bata, to za a samu matsala. Shine gaskiya. Kuma da zaran ka tafi akan cewa za ka ringa cewa all the time, duk lokacin da ta tambayi kuɗi kai za ka ringa yi mata, saboda kana to yi mata ne zai sa ta so ka, ko kuma kar ta so wani, kuma zai sa soyayyan ku ya jima. Ba haka ba ne. In fact, wanda ya fi yawan yi wa mace ma, mace ta fi munana mishi. Me yasa? Saboda bata sa shi a zuciya ba. Wannan abun da yake bata ne ta sa shi a zuciya. Ran da ya tsaya, halinta zai fito. You understand? Yana da kyau kana soyayya ka yi mata ihsani, amma ka yi da wayo, ka yi da dabara. Lokacin da ya kamata ka yi, me ya kamata ka ba da, ya kamata ka san wannan, very important. Allah ya taimake mu.